Ɗan uwana, jiya ka bani kissa mai matuƙar ma'ana, kuma na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Ko za ka ɗan ƙara min wata a yau? Kar ki damu ƙanwata, zan baki kissa yau kamar yadda kika buƙace ni, kuma zan kasance mai tunatar da ke a koda yaushe. Sai dai kissa yau sai kin saurara kin natsu sannan za ki iya fahimtar ta. Allah ya bar tarin mu, ɗan uwana na kaina. Ilahi ya rabbi ƙanwata. Za mu fara daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa idan ya kasance ranar kiyama duk wata zumunta za ta yanke, kuma nasaba za ta yi karanci, kuma yan uwantaka ta tafi, sai yan uwantakar da take saboda Allah. Wannan ne faɗin Allah maɗaukakin sarki. Masoya a wannan ranar sashen su maƙiya ne ga sashi, sai masu taƙawa. A tafsirin Ƙummi daga Haris daga Imam Ali alaihi salatu wassalam ya faɗa game da abokai biyu mumine da kuma abokai biyu kafirai. Amma abokai biyu mumine sai suka yi abutaka a rayuwarsu a cikin bin Allah, kuma suka kashe rayuwarsu a kanta, kuma suka yi soyayya a kanta. Sai ɗayansu ya mutu kafin ɗaya, sai Allah ya nuna masa matsayinsa aljanna yana mai ceton abokinsa. Sai ya ce, ya Ubangiji, abokina wane ya kasance yana umarta ta da binka, kuma yana taimako na, yana hana ni saɓonka, ka tabbatar da shi akan abin da ka tabbatar da ni a kansa na shari'a, har sai ka nuna masa abin da ka nuna mini. Sai Allah ya amsa masa game da shi, har sai ya haɗu da shi a wajen Allah. Sai kowane ya ce da abokinsa, Allah ya saka maka da alheri, madalla da abokin kirki, ka kasance kana tata da bin Allah, kana hana ni saɓon Allah. Da fatan kin fahimta. Wannan kenan daga kissan muminai, wacin tsakanin abokai biyu muminai. Yanzu kuma zan kawo miki kissar abokai biyu kafirai. Misali, amma a kafirai biyu sai suka yi soyayya akan saɓon Allah, kuma suka bayar da rayuwarsu akan hakan. Sai ɗayansu ya mutu kafin ɗayan, sai Allah maɗaukaki ya nuna masa matsayinsa a wuta. Sai ya ce, ya Ubangiji, abokina wani ya kasance yana umartata da saɓa maka, kuma yana hana ni biyayyarka, ka tabbatar da shi akan abin da ka tabbatar da ni a kansa na sabo, har sai ka nuna masa abin da ka nuna min na azaba. Sai suka haɗu gun Allah ranar kiyama, kowane yana cewa da sahibinsa, Allah ya wadaranka, abokin banza, ka kasance kana umartata da saɓon Allah, kuma kana hana ni biyayyar Allah. Ya ce sai Imam Ali alaihi salatu ya karanta wannan ayar, masoya a wannan ranar sashen su makiya ne ga sashi, sai masu taƙawa. Kin ga abin da ya wajaba tsakanin abokai muminai da abokai kafirai. Allah subhanahu wata'ala. Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi mai. Na gode da wannan tunatarwa. Bari na tashi na je na yi sallah, sai in je mu dawo ka ci gaba da tunatar da ni waɗannan ilimin muka masu tarin albarka. Na gode mai, na gode ɗan uwana na kaina.
Barka da zuwa shafin Ma'asuma TV. Kafin komai, ka je a ƙasa ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai sabbin fina-finanmu idan mun ɗora. Muna godiya da ziyartar wannan shafi namu ya tarin albarka. Za ka iya latsa www.ma'asuma.com.ng domin zuwa ga kacokaf website ɗinmu a yanzu haka. Mun gode da ziyartar wannan shafi mai tarin albarka.